Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasaha Akiliya. Waƙa ta 10, Isra'i, haske mai ganar da basira. Kun ji dai Shata yana cewa, kun ji dai Shata yana cewa, alo, alo mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Shi kuma Akili Aliyu ya ce, ni dai na yi roƙo an bani, wanda nake bege ya ji ni. Allah ban fatahi da basira in yabi annabi baban Zara. Bismillahi a farkon ƙaulu, ya jama'a kuma daina hululu, babu abin yi sai ta halilu ko mu yi fadanci ga rasulu, annabi mai kaka da halilu. Ya Allahu ka ƙara aminci na ga mafificin annabci, ko da ya zo ƙarshen manzanci, ka keɓe shi da naka hukunci mai raba mummuna da jamilu. Na roƙe ka ka bani basira, Allah ban fatahi in tsara, in yabi annabi baban Zara, Sidi Muhammadu mai kyan sura, sannu ubar Rakiya da Batulu. Gani ina son tsara kasida, in yabi annabi moyin fada, mai rahama babban jakada, shine wanda ya zo da ibada, mai kuɓutar da mutum ga balalu. Ya zama dole mu gode Allah, don falala da ya ba mu jamila, mai girma take babba jalilu, shine Hamidu manzon Allah, maulana mu da mu da Bilalu. Khairul haqqi ma'aikin Allah, mai horon jama'a ai sallah, mai kamuna ga masoyan Allah, mai yaƙa ga magabtan Allah, tare da kansa kali battalu. Mai tabshiri, mai tahziri, mai tafsiri, mai taqdiri, ba taqdimi, ba ta'khiri, ba taqsiri, ba takfiri, sai tafsili ba ishkalu. Annabi ne jikan Ibrahim, baban Tayyib, baban Qasim, shi ba Quraishi ne Alhashim, shi ba Quraishi ne Alhashim, sallallahu alaihi wa sallam, Rabbu shi samu gane shi rasulu. Kakan Alhasani da Husaini, annabi mai kaka Adnani, wanda ka bai mafiyin addini, shi aka baiwa Alƙur'ani, mai raba ɓatacce da halalu. Annabi ko a gida ko daji, ya hana kafirai su yi gunji, mai ikishafi, mai tafariji, mai isra'i, mai mi'raji, shi da amini mai Jibrilu. Annabi ran da ya je Isra'i, ya wuni Makka zuwa ga masa'i, har ya zuwa waƙatin isha'i, ma da jimawa har wani sa'i, can da sai kuma ga Jibrilu. Ya zo ya yi assalamu alaika, zaɓaɓɓen jama'a labbaika, sarki naka shina gaishe ka, ya aiko ni ya ce in kira ka, in ji abin aike Jibrilu. Ga saƙo na buraƙa taka, ya aiko ya zuwa a gare ka, ya hore ni ya ce in baka, in ka hau na zaman ta zaginka, in ji amintacce Jibrilu. Manzo ya yi shiri ya tashi, ya ce wa Jibrilu shi tashi, shi kenan kuwa sai ya tashi, ya ginda ya buraƙar tashi, ya hau ya yi zagi Jibrilu, har Baitul Maqdis can nesa, sai ya kusa ta ƙwarai domin sa, take a nan sai ga su wajensa, ya sauko daga dabbar tasa, ya ɗaure ta gana ta mahallu. Sai dai Muhammadu in ba kai ba, wane ne da isa gun Rabba, wanda ka baiwa wancan dabba wacce iya filin da ta duba can ne miƙa kafa ga misalu. Nan kuma annabi bawan Allah, manzo ya shiga gun yin sallah, ya yi raka'a biyu domin Allah. Shugaba bayan yawo sallah, shugaba bayan yawo sallah, shi kenan sai ga Jibrilu. Duk a daren su na yin Isra'i, Tun kafin su haya ga sama'i ya zo mai da giya da ina'i, ga wani nono nan na masha'i, nonon ne ya gamar da rasulu. Ƙwaryan nan ta giyar ya barta, manzo babu shi na kallonta, baya juya ganinsa wajenta, shi kuma ya ce kayi katarta, in ji aboki na Jibrilu. To daga nan suka hau da amini saman ɗaya har suka tambayi izini domin amsa kiran Rahmani, sai matsara suka nemi bayani wane ne ya ce ne Jibrilu. Wato dai suka ce wane ne, sai Jibrilu ya ce aini ne, shi fana tare da kai wane ne? Nan Jibrilu ya ce manzo ne Ahmadu mai girma da kamalu. Sai suka ce har an aiko shi don an ba mu wasiya tashi, shi aka ce mu yi sauraron shi, i kuwa har ma a neme shi zai je amsa kiran fa'alu. Sai aka buɗe ƙofar sama, can suka tar da uban al'umma Adamu mai ilimi mai himma, ya yi maraba da shi da karama, ya yi addu'ar hairi ga rasulu. Sai ta biyun sama sanda ya je ta, can ma aka nemi fahimta yadda aka yi musu nan farkonta, can haya ya tarar a cikinta tare da Isa ibn Batulu. Sun yi maraba da shi da sururi, sun yi du'a'in fatan hairi, sai daga nan suka hau muhtari, can ta ukun sama shi da Bashiri, ya kuma nan izinin Jibrilu. An buɗe wa Bashiri naziri, sai ga Yusufu mai annuri, ya yi maraba da shi da sururi, ya yi du'a'in fatan hairi nan ga Habibullahi Rasulu. Sai ta hudun sama an haushe su, nan Jibrilu ya nan izinin su, an buɗe ƙofar domin su, sai da shiga ta su ga Idrisu, ya yi lale da zuwan ka rasulu, ya yi maraba zuwa ga Bashiri, ya kuma bayyana nashi sururi, nan ga Muhammadu shi da safiri, ya yi du'a in fatan hairi gun muhtari karimu jalilu. To kuma sai aka hau da Aminu zuwa ta biyar suka samu izini, sai da shiga ta su ga Harunu, ya yi maraba zuwa ga Laminu, ya yi addu'ar hairi ga rasulu. Sai ta shidan sama da ya je ta, su kuma nan izini suka su shige ta, an buɗe sai ga su cikinta, Musa sun katarar a gare ta, ya yi maraba ya gaida rasulu, ya yi addu'ar hairi a gare shi annabi. Sai daga nan suka tashi, sai ta bakwai da aboki nashi, ya kuma nan izini an bashi, sun shiga tare da shi Jibrilu. Can suka tar da Nabiyullahi Ibrahimu Rasulallahi, Ibrahimu Rasulullahi, Ibrahimu Halilullahi, bada'in nan daga indillahi, uban Ishaqa da Isma'ilu, ya yi maraba da shi muhtari tare da murna, ya yi sururi, ya yi du'a'in fatan hairi nan ga Nabiyu Bashiri Naziri, annabi mai kaka da Halilu. To daga nan sa ya je al'arshi, can halara fadar sarkin shi, ya babbashi abin da ya bashi, ga sallah 50 ya bashi, dare da wuni ya haɗa wa rasulu. Ya sauko ya zuwa ga Kalimu Musa, sai ya ce ne da Halimu, me sarkinka ya baka karimu? Saloli 50 ya ba mu ni da jama'a, in ji rasulu. Dare da wuni mu yi wannan sallah, in ji ta'ala sarki Allah, ya ɗora ta akan mu farilla, duk kowa mu yi bautar Allah sarki na ɗaya jalla jalalu. Sai daga nan Musan mu Kalimu sai ya faɗa ga rasulu karimu, Ahmadu komo, Ahmadu koma inda Alimu, nemo sauƙi can ga Rahimu, zai maka shi kuwa Rabbu Jalilu. Ahmadu koma inda Alimu, nemo sauƙi can ga Rahimu, zai maka shi kuwa Rabbu Jalilu. Raunanan jama'ar nan taka su ba za su iya ba kamar ka, annabi ko magun sarkinka, don ka faɗa mishi duk kukanka, zai karɓe shi gare ka rasulu.
Ya kunkoma ya ƙaƙƙara, an sassauke abin da ka ɗora, an maishe ta biyar Najera, ga lissafin yadda ya tsara sallolin a gare mu rasulu. Az-zuhri la'asar ta bita, sai maghrib isha ta bita, sai asuba ita ce ƙarshenta. Ya Allah sanya mu riƙe ta tare da himma babu kasalu. Ya Isra'in nan da jikinsa annabi ya je inda waninsa bai taka ba da ɗai sawunsa, don girmansa gani da isarsa nan fa ilaha al'aushi jalilu. Ya je ya dawo a darinsa, ya je ya dawo a darensa, ba wahayi ba gama da jikinsa, ya wayi gari manzo a garinsa, wato Makka gidansa gadonsa, kun san babu kamar sa rasulu, lallai ba tamkarsa rasulu, ai kuwa babu kamar sa rasulu. Ya je ya dawo a darensa, ba wahayi ba gama da jikinsa, ya wayi gari manzo a garinsa, wato Makka gidansa gadonsa, kun san babu kamar sa rasulu, lallai ba tamkar sa rasulu, ai kuwa babu kamar sa rasulu. Amma su kafiran Makka sun masa ne mummunan suka, sai suka ce zancen nan naka ai sai dai su ji ba sa ɗauka, wai domin kuwa babu muhallu. Abi Lahabin ya kira kuffari istihza'an gun muhtari, istihza'an gun muhtari, har suka ce mishi yaya iri namu fataken, yaya labari, shin ko ka gansu ne a sabilu? Shin ko ka gansu ne a sabilu? Ma'ana dai Abi Lahab da ya kira kafirai ya ce fataken tun da manzo sallallahu ya je Isra'i, so muke ce istihza'an ma'ana wani mai istihzi'u biha alladhina, istihza shine walakanci haka, ba dai walakanci ba, to kamar walakanci yana gaya wa annabi to tunda dai har ka je Isra'i, so ya fataken mu wanda suka tafi, ka samu labarin sai ka gansa a hanya ne sabilu. Izgilanci, istihza. Har suka je suka ce wa Sidiku Sayyidina Bakar, yau kuma ka ji batun masduku ya ce i shi ya faɗa dai haƙƙu, ya ga fataken ma a ɗariƙu, a gobe da hantsi su zo ijimalu. Don shi gusar masa alhininsa, ya ce ya cikanta masallacinsa, ƙofofinsa da tagoginsa, sai manzo ya gyara zamansa, ya gyara zamansa, ya natsu tsafiya ba da misalu. Amma har haka su kuffari sun ƙi su gaskata shi muhtari, sai suka ce mishi ya sahari, ya sahari, wai sihiri a gare shi kabiri ko boka shi ke mai alfalu. Nan wasu har suka nemi su mika, wai hauka a gare shi silika, amma duk bawa na haƙiƙa mai bin Allah babu nifaka, ai kuwa bai cuta ga rasulu. Amma dai kuwa sun yi hasara tunda suke cutar muhtara, babu ruwansu da aikata hayya, sai himmarsu su aikata sharra gun mabiyansa da shi hammalu. To kuwa sai cutar ta tsananta gun Islama har mabiyanta, Abi Lahabin ke shirya gwaninta, can Darun Nadawa ya tsire ta, wai domin cuta da rasulu. Sai wahayi ya taho a gare shi, aike daga ilahal arshi, ya bege shi shina gaishe shi, ya kuma yayi izinin a gare shi shi bar maka in ji gwani fa'alu. Yayi ƙaura daga Makka Madina, annabi ya je can ya zauna, mata tare da yara ƙanana, shi da abokai masu amana wanda suke ƙauna ga rasulu. Can a Madina a kai masa izini Yaƙar masu rashin imani har suka ɗaita gwani Rahmani, ce Islamu su sami yaƙini duk su zamo mabiyansa Rasulu. Annabi ran da ya je shi Tabuka ya kakkarya gumaka dukka, ya sassara mazowa shirka. Ranar nan maƙiya sun koka kuka mai tsanani kuwa wailu. Rannan sun cuya sun juya sun watsar da batun jayayya, da sun gane sun yi biyayya gun Muhtaru su san soyayya, gunsa su san shirya da Bilalu. Manzo ya yi kiransu ga Allah, ya ce duk su yi bautar Allah, tauhidi, azumi har sallah, zakka, hajji da sauran jimla wacce ake bauta ga Rasulu. To amma wasu sun taurin kai, sun ki su amsa kiran shi da an kai, su ne masu yawan girman kai, su ne wanda suke cutar kai, don kuwa sun kauce wa Bilalu. Da dai sun yi kula sun gane bin Muhtaru Muhammadu shine ya fi ga kai kika kai wane ne duk sha'ani kuma ko menene babu madaidaici ya Rasulu. Da dai sun yi kula sun gane bin Muhtaru Muhammadu shine ya fi ga kai kai wane ne, ya fi ga kai ki kai wane ne duk sha'ani kuma ko menene babu madaidaici ya Rasulu. In ba kai ba gwanin yin sallah, wane ne da isa da kamala wanda ya je shi ya karɓo sallah can halaratu na sarki Allah mai rakiya ta su ko Jibrilu? Duk a halittar sarki Allah wacce take sama har ƙasa jimla, mu duka bayi ne gun Allah, ba ɗaya wanda take da kamala ko daraja daidai da Rasulu. Annabi ne ya taho da dilala, wa annabi ne ya taho da risala, annabi shi ya isar da risala, wato aiken sarki Allah wanda shike da cika da kamalu. Ka cancanci mu gaggaishe ka baban Tayyibu don girmanka, annabi ranmu shina ƙaunarka, ga harshen mu shina begenka, ya maula ya damu da Bilalu. In yabo ga Muhammadu shine ya fi garan, domin kuwa shine ya fi ga ko menene, shi ya fi kowa kowane ne mai daraja ne shi da kamalu. Annabi ne jikan Idrisu, annabi mai kaka Iliyasu, wato su duka mataransu annabci aike an ba su, Ahmadu ne mafiyinsu Rasulu. Wanda ya karya shirin Iblisu, shi haskensa ya samu Yunusu, alfarmarsa ta sa Bilkisu ta amsa wa kiran Kirdasu, Kirɗasu bai kawo bare ishkalu. Baban Tahiru anta imamu, baban Taibu da Ibrahimu, ya baban Raki ya Kulsumu, alfarma ni ka so in samu taka uban Zahra'u Batulu. Gani ina son ƙara bayani, to jama'a kuma saurare ni sai mu yi tsit a saboda mu ji don mu fahimta da wannan nuni har mu yi lura mu gane Rasulu. Domin na yi wa Shata joni, wai na ce hai good morning, wai na ce hai good morning, wai suka ce mini ɗan zamani, amma ni kuma na yi bayani ni ne mai bege ga Rasulu. Baban Zainabu bawan Allah, baban Tayyibu manzan Allah, jikan Nuhu jakadan Allah, wanda zuwansa ya kau da juhala har muka san shirya da Bilalu. Kar ku kira ni da ɗan zamani, kar ku kira ni ɗan zamani, sai ko mai san ba da bayani, sun san Allah ne zamani, yau ko da wasu sun zarge ni sai na raka su mu gaida Rasulu. Na nufi in shiga wannan fanni sai ku zata mani dai imani ba fahari ba a wannan karni mai haske a cikin zamani, na gode wa bani fa'alu. Allah ya zuba baiwa gunmu tun da Rasulu ya zo domin mu, baban abu abu baban Abu uban Kulsumu, wanda muke ƙaunar ma samu gobe mu sadu da shi zammalu. Zo na faɗa maka bawan Allah, duk bauta da ake wa Allah, to ai to yi a domin zatin Allah, kar ka yi wasa a faɗar faɗar Allah, kar ka yi aiki sai da dalilu. Karbi nasiha bawan Allah, wata nake mana domin Allah, tare da sauran nuni jimla. Ya Allah ka tsare mu kasala mai bauta a gare ka jalilu. Allah mai kyauta ba gori, kai ne mai baiwa mai ƙari, duk karaya kuma kai ke ɗori, kai ne ka aiko muhtari don darajar ka gwani fa'alu. Ya Allahu ina roƙonka don rahamarka a don jin kanka, ba ni huwa ce wannan taka domin yabon manzonka shi ne almuhtari rasulu. Kafin numfashin mu shi kare, ma yi yabo a gare shi mu more, duk abu wanda ya zo ma jure, ma yi maraba da shi ma daure kan begen muhtaru rasulu. Annabi mai kaka Ibrahim to ya matsafa uban Alkasim, annabi mai kaka Alhashim, su duka sallallahu alaihi wa sallallahu alaihim har taslimu gare su da dalilu jalilu. Baban Zara ina roƙonka, baban Ɗayyabu don girmanka, tun duniya in san yardarka, ranar gobe na san cetonka, ƙaunata a gare ka rasulu. Ba laifi yi wa gona taki, ya jama'a mu yi ƙwazon aiki don Allahu bani mai mulki, ko kusa kar mu yi bautar gunki sai sarki mahaliccin kullu. Ya Allahu gani Rahmani, Allah mai suna da ya ne, ga mu gare ka a yaman nani, kai ne mai suna da yayi wanda ka mallaki komai kullu. Allah in ka ba mu mu samu, ba a tsare mana ko an ƙi mu. In baka ba mu ba, ba mai ba mu, ko da duk jama'a ta so mu, waye mai haka sai fa'alu. Ya Allahu gare sarkin mu, ga mu gare ka a ya maulan mu, gunka muke kaiwa kukan mu, kai ne mai karɓar mai karkar karan mu, Allah mai baiwa nan walo. Ko yaushe na tuna na nisa, in ma ciza in ma na ciza in ma na ciza na busa, sai in bar wa gwani gyaransa. Allah na kusa baya nesa, sarki na ɗaya jalla jalalu. Duk abubuwan da shike doso mu, in ma har zai zo shi matse mu ko shi hana mana harkokinmu, ya Allah kai ne maishin mu, tsare mu gashe sarki fa'alu. Don kuwa kai ne mai jin kanmu, ya Allah kai ne karfinmu, ko yaushe muka kai kukanmu gunka kana karɓar karar mu, ka kuwa maganta fa'alu. Don haka ba mu da komai namu banda abin da ka bayar gunmu, kai ne maliku ya sarkinmu wanda ka mallaki komai namu, don kai ne mahalaccin kullum. Mu ne raunanan bayanka, ya Allahu muke roƙonka domin tsarkakan bayanka wanda suke bauta domin ka, arzurta mu da rizqu halal. Allah ba wani in ba kai ba, ba wani mai abu in ba kai ba, ba mai ba mu kadan ba kai ba, ba mu nufin wani in ba kai ba, don kai ne sarki na gwalo. Ya Allahu ka ba mu wadata, ya Allahu ka sa mu huta, ya Allahu ka ba mu fahimta, in muka san haka mun azanta gobe ka ba mu ruwan sulalu. Kai ne maliku sarki Allah wanda ka mallaki komai jumla. Allah don azumi don sallah domin annabi manzon Allah sai samu mu gaishe ya gan mu rasulu. Ga mu gare ka a ya sarkinmu, Allah ba mu abin neman mu, mun roƙe ka ka ba, mun roƙe ka kana kuwa ba mu, in ba kai ba ina mai ba mu. San mana gwaggwaɓa jazzalu. Allah don sarki don sallah, Allah don azumi don sallah, domin annabi manzon Allah ba mu abin nema duka jumla, ba wani mai ba mu, ba wani mai abu sai kai Allah, don kai ne mahaliccin kullu. Mun roƙe ka ya sarkinmu, yarda ka ba mu abin neman mu, yara maza manya matanmu, Allah kyautata komai namu, kai ne mai komai fa'alu. Ya Allah ka gafarce mu, gafarta wa iyaye namu, Allah tare da mallamanmu, mata iyare mata tare da ƴaƴayenmu, masoya tare da dangi alu. In lamari ya nufa ba fashi, alkawari nasa baya tashi, ba wani mai abu sai dai nashi, duk mun dogara dai a gare shi don shi ne da isa da kamalu.
Har abada a cikin zamani babu abin da shi ka dame ni tun da nake kamnar adana mai ƙurƙani mai ƙur'ani don darajarsa a kan Linjili. Mai son annabi ya arzunta, ya yi wadata ya yalwanta, duk ni'ima kuma ya same ta, ba makawa kuma shi zai huta gobe shi tara gida da rasulu. Ya jabbaru a ya qaharu, Allah sami mu aikata hairu, rabbu tsare mu ga aikata sharru dan ƙaunar mu da shi muhtaru shugaba annabi masu da dalili. Hasken annabi mai haske ne, girman annabi mai girma ne, shi ya fi komai ko menene in aka ce mafaɗin wane ne miskinan nan naku aqilu. Ya Allahu ina roƙonka, ya Allahu a don girmanka, don zatinka da alfarmarka hore min tafiya ta Makka har na ziyarci Habibu Rasul. Sarki mai sama ne zai kai ni Makka Madina garin Adna ne, in zauna a gaban shi shigan ni in gaishe shi saboda shi jini zai amsa a gare ni Rasulu. Ya Allah ka cika mana buri tare da dukkan fatan alheri, tare da dukkan fatan alheri, tare da duk fatan alheri. Rabbu gware mana kulli sharri kar shi zame mana anni lairi a ainin lairi ainin bairi. Mu ɗin kan mu game da iyalu baitoci 90 na tsara 19 sai shida 10 na ɗora na yi salati bisa muhtara ali sabokai duk na jera ƴaƴayensa game da iyalu.